Ya dai?
Gaskiya ni fa na gaji da haɗe yawon nan da nake, ya kamata a wuce wajen wallahi.
Haɗe yawo kuma?
Eh mana.
To yanzu ya kake so a yi?
Haba baby, kin san abin da nake so mana, kullum abu ɗaya, ya kamata ki gane hannunki mana.
Amma ni ba na maka na kwantar da hankali.
Ke ba irin wannan ba da Allah, ina amfanin kamshin abinci ga mai jin yunwa. Ni wallahi wannan bai gamsar da ni, ni kawai a wuce Abuja.
Ok, to in dai wannan ne ko ba matsala, na maka alƙawari gobe.
Kai, haka yake ce min kullum, kullum ki ce gobe, yau ki ce gobe, haba da Allah. Gaskiya to wannan shine alƙawarin mu na ƙarshe wallahi, in dai gobe ki cika ba, na rantse da Allah zan yi blocking ɗinki.
Na yadda.
Da Allah?
Wallahi.
Yanzu kina nufin sai gobe?
Kawai kai dai ka shirya.
Ya Allah ya kai wa lafiya. Ah, maza.
Manyan gari kenan.
Ba zama.
Ka ce yau ba zama kenan.
Ya ake ciki?
Daidai wallahi.
Amma yanda dai na ma bayanin nan a waya.
Gaskiya ne. Kaga wannan maganin?
Ba da eh.
Ka karɓe shi ka raba shi uku. Ɗaya yau, gobe jibi.
Amma wanda dalili ne zai sa sai na raba shi gida uku?
In ka shanye duka akwai matsala.
To ai ni matsalar ce ta sa dole nake neman maganin.
Ka akwai kura, ka dai raba biyu.
Ba za ka gane.
Ka raba shi uku.
Ba za ka gane ba ne, yarinyar bala'i ce wallahi.
Ban so a gobe a zo abin nan ne da matsala ba, ka raba shi uku.
Kai kura ce fa.
Kai za ka kwana tsaye in ka sha gaba ɗaya.
To ai ni buri na kwana tsayen ai.
Ko?
Bari ina zuwa, bari ni confirm din wani abu. Maza, ya aka yi ne? Hello, baka ji ne?
Hello abokina, aka yi ne?
Ɗaki yayi ready?
Ah, haba mutumin, yau ka samu kanta kenan.
Ɗakin yayi ready, ka tabbata ana zuwa, dan yarinyar mu haka tana ƙofar gida yanzu, ina zuwa ɗauko ta kawai zan yi.
To shikenan, ba matsala. Inda zaka zo muka zo mun da wannan abubuwan da muka magana, dan ka san fa na yi gyara ɗakin nan wallahi tallahi.
To shikenan, na gode, ga nan zuwa faka faka, dan Allah ka fita, dan girman Allah.
To shikenan, sai ka ƙaro so, ina nan ba inda zan je dama.
Wannan ita ce dama ta ta ƙarshe wajen yarinyar nan. Na yi confirming ɗin komai.
Ka ce sai dai ma haɗu kenan, amma fa da sharaɗi.
Eh.
Kana yin first round ni zan zo saka.
A'a, ba ni inda na gano wuce wajen ba matsala.
Sai ma haɗu.
Zan kira ka.
Dan iskan gari.
Ka ce 13?
13, ka raba ɗaya yau, gobe ɗaya jibi.
Ba ta baki.
Sai an jima.
To, na ji duk abin da kake cewa. Ina kusa da nan, ina ji. Wato za a kawo harka a bige ko?
To ina ruwanka? Me ya shafe ka? Ina waya kuma ka je ka laɓe kana ji, me naka?
Durin waƙa.
Gaskiya kawo ina ji, wallahi tallahi kawo ina jin wallahi inda ha ba dan dai kurin kana kanin mumsi ne, amma wani zai mu wannan mutuncin wallahi ha ba.
Na to, bari yi tsirara kamun duka, saboda kana ganin mutunci na a matsayin kawun ka kace ko?
A kurin dai a bar maganan ne kurin haka, haba dan Allah. Ka rinka jan girman ka kurin, ka rinka jan girman ka in kana harkokin ka, ban shiga harkokin ka fa.
Kamar ya?
Ka rinka jan girman ka.
Na kin ja girman. Bari yi tsirara. Ka san ni ma tsohon dan iska ne. Ni da ne zama a Lagos.
To.
In kasan gada za ka nuna min iskanci na farfe ne.
Wannan zamanin ku ne can, yanzu in ka je wallahi tallahi fede ka za a yi a wajen a kasan gadan nan wallahi tallahi. Zamanin ku ne can ka je wallahi tallahi. Ni kurin ka daina shiga harka na wallahi tallahi.
To shikenan. Target bai fada ba.
Ya fada mene ba?
Ina nan.
Kai mutane nawa kake kawo gidan nan?
Maza ba?
To da kake kawo maza, alfarazi zai yake zuwa da ƴan matan shi nan yake shiga da su ba na taɓa ma magana?
Na to bari in gaya maka. Duk wani abu da kake, na rantse da Allah ina sane, dan haka ina nan babu inda zan je. Na fasa zuwa aikin da zan je. Sai an kawo na gani. Shikenan, dan ni abokanai na suna zuwa suna kawowa, sai ka ce har da ni.
Ba ruwanka kurin. Ni in ba ma wa za ta wuta ɗani da kaninta kuma a cikin ɗaki kuma a ce dukkan mu ƴan iska ne kuma a ce kowa jarababbe ne, gaskiya ba zai yi ba wallahi.
Ah, to.
Ni dai kurin ina ganin mutuncin ka ne wallahi.
Zan ƙara ƙarshen iskanci yau.
Wallahi ina ganin mutuncin.
To wallahi sai dai mu hau tare. Na rantse da Allah. Ina nan. Wani ma cire katin yanzu.
Lokaci yayi amma ba na mutuwa ba.
Kai.
Allah yayi.
Mutumin ya kai ne.
Gaskiya ka cika alƙawari.
Wallahi tallahi.
Na gode sosai sosai.
Ya sannu.
Wallahi ka ganta.
Kai kamu ba.
Ka ai dan halaka ki an bato ka ga kayan. Ni magana da ya kawo mu ya komai dai normal ko?
Eh, normal mana amma.
Ba matsala ke
A'a, eh to shiga, bismillah.
Kayana kayana.
Wallahi tallahi.
Ka san target ɗin kwana nawa ne?
To ya magana wannan ɗin ka Ta zan bari sai ka fito.
To ka bari sai na fito mana.
A'a, wallahi tallahi a'a. Kai abin da ya kamata mana.
Kai fa matsala ta da kai akan kuɗi sai a hankali wallahi gashi.
Nawa ne?
Sai a hankali ya ga mana gani 2000 ne.
Ka san na yi gyara fa, amma kai sauri wallahi, wannan kawun na mugun din sa ido ne, sai na su ma tattoshe shi a nan wajen wallahi tallahi. Isori ka wuce kafin ya zo, isori ka wuce. Ha.
Na ga ta fara shi.
Ha ha, haba kawu, haba kawu, haba.
Na rantse da Allah.
Haba, haba.
Ke dai kamata in ganki a kwance, in ganki a zaune?
Ciki na ciwo yake mu.
Haba, abinci ko yunwa ko ba ɗauko miki da rinsi? Eh?
Na gode.
Ha, to miye kuma?
Ina bayi da Allah.
Biskit ne wannan? Me? Su
Ina bayin.
Ban gane ba me. Me zaki a bai? Tsari zaki? Bai. Wannan ke ta shafa. Wannan ki fito in yi abin da ya kawo ni. An ce in ɗan yi tsalle-tsalle zai watsa.
Kawu, kawu, ka ce kayi bori kenan a Lagos.
Ni ne na ƙwallo. Na riƙe gidan solo a Lagos.
Wannan da akwai, bari dai in shigo.
Assalamu alaikum salam. Tabo mana, ƙara so mana.
Ka san menene? Kai haƙuri zuwa next week wallahi.
Me?
Mai jan mutanen ne ya
A to ki ce ya bari mu gama mana sai abin nan. A.
Period nake nufi, baby.
Me? Jini? Ai wallahi ko kwata yake ba jini ba. Kin san ma na sha gari ko.
Ni da ne zama gidan solo.
Ah, babu ya aka yi ne? Lafiya lau wallahi. Yana ciki, ya ce mun ka haɗa shi ai.
Na riga ka.
Kawu ya ka. Kawu ya ka mana da ni da na ba da magani. Lafiya?
Lafiya.
Ne ne? Lafiya?
No kai, no kai.
Wuta? Wuta ne?
No kai.
Ya ba ne kuma ba.
Lafiya. Lafiya.
Jini take ta. Jini take ban
Na ko fetur take.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Sira Kaduna, wanda aka fi sani Jahilin Malami. Mu ne muku albishir da wato sabon shirin mu da za mu fara ɗauka mai suna Sanadin So. Za mu riƙa sakin shi ne wato a YouTube channel mai suna Arewa TV. Wannan shirin fim shiri ne ingantacce mai ɗauke da abubuwan ban mamaki da na al'ajabi da kuma ban tausayi.
Jama'a, salamu alaikum. A sunana Abdul, wanda kuka sani da Babulaye. Albishirinku, ina ma abota kallon series. Ai wannan karan fa dama ta samu domin mun shirya tsaf domin mu kawo muku ƙayataccen series ɗinmu wato Sanadin So. Ya haɗu sosai, akwai cakwakiya, akwai tashin hankali na soyayya. Za mu dinga wani sakin wannan series ɗin da insha Allah a Arewa TV, kuma da izinin Allah gobe za mu fara ɗaukar wannan shirin.
Yau na tsinduma to ya zamo mini yau abin tsana, sanadin so, sanadin so, sanadin so.
Allah aka maka Allah ka taimaka mun, ba wani hadisi mai ɗan rauni wanda za a ɗan bincika in ya so ko wani abu ne sai mu baka dan Allah.
Babu wannan hadisin, ba wata ayan da ta nuna wannan. Ta in ta suka wannan yadda ta auri wani, ta in ta fito ya maida ta.
Ya salam. Mun gode Allah ta malam, mun gode. Ka dai ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dai ji ko?
Kina ji?
Ka cuce ni, duk wahalar da muka sha kafin mu yi aure ni za ka yi ma haka, ka sake ni yanzu har saki uku.
Kina ji baby, ki kwantar da
Duk yadda ni da iyayena.
Kina ji, kwantar da hankalinki dan girman Allah, ai ba wanda ya san abin nan daga ni sai ke. Mai rufa mu juna asiri kawai, in ya so daga baya a gyara auren nan. Dan girman Allah ki rufa mu asiri. Yi haƙuri dan Allah ya ni. Kin ji ko? Dan Allah, dan Allah.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ka ga abin da ka ja ko? Ka ga abin da kai ko?
Ni ban san ni da wasu gashi kuma yara na ga suna ta leƙen mu, Allah ya sa dai ba su ji komai ba.
Ai glass ɗin motan a zuge yake sama.
Ke, shi yasa nake jin zafi. Kaɗan kunna mana AC mana.
Haba, AC tun ɗazu mota a kunne take, AC a kunne yake tun ɗazu me ne?
Dan Allah dan annabi.
Ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, ka cuce ni kawai.
Ba ne ka je ka sa kanka cikin wani hali ba saboda Allah, auren soyayya, mu zo Gombe, mu zo kwana nawa, mu kwana a hanya, mu wuni a hanya, amma ka zo ka ja mana wannan abu. Wannan abun da me yi kama saboda Allah?
Duk ka saki ka taɓa ni, ni ba matar ka bace ba.
Ki ɗan rufa A'a, kina ji Ummi, ki ɗan rufa
Mutum ya girma bai san ya girma ba saboda Allah.
Abokina, dan Allah dan annabi kai mare ka rufa min asiri. Ummi, dan Allah, kin ga ba wanda ya san wannan magana.
saki ka taɓa ni.
Dan Allah mu shiru da bakin mu kawai. Yanzu mu jira Ikilima tana shigowa kawai, salin alin ga sauran motoci nan a
Wallahi ba zai yiwu ba. Zaman zina kake so mu yi? Zaman zina kake so mu yi da kai?
Kina ji? Ni na san ba mu da aure, wallahi ba zan miki koyo ba, ki dai je.
Kamar ya?
Ai abun kunya ne, ki dai je ki tare dai haka dai. Daga baya sai a san.
Wallahi ba zan zaman zina ba. Wallahi ba zan yi zaman zina ba.
Ai ba zai yiwu ba. Ba wannan maganan wallahi.
Wallahi ba zan yi zaman zina ba.
Ka sa baki a kana
Babu Babu wani.
In sa baki a me? In sa baki a me bayan ka zo ka ja mana aikin banza, aikin Ka ja mana.
Musa, buɗe min mota na fita. Musa, buɗe min ƙofa na fita. Wallahi fita zan yi. In ka saki ka taɓa ni.
Ummi, so ke mutu wai?
Ka mutu.
Dan Allah dan annabi tsaya ki ji. Ummi. Abokina.
Me kake so in ma yanzu?
Dan Allah dan annabi ka gani ba zai yi ta fita in fita mu yi shouting ban so asiri na to dan girman Allah a sasanta abin nan.
Me kake so in ma?
Dan girman Allah a san yadda za a yi. A san yadda za a yi, ban so magana ta fita. Ai na ji kun yanzu duk wahalar da na sha a ce daga wasa.
Bari ka ji, idan aka zo kan maganan addini, abin da aka ce wannan addinin Musulunci ne ya gindaya shi, ni ba na iya rusa shi, ba na iya munafunci a kansa. Ba abin da zan ɓoye. Ka riga ka san wannan abin, na sani, ita ta sani, Allah yana kallon mu, mu zo mu yi wani nuku-nuku, mu zo mu yi wani abu wai ku je kuna zama wannan da zama, ka san bala'in da zai same ku. To saboda haka wannan abun kawai haƙuri za ka yi, sai dai mu je mu nemi wata kuma. Ita idan Allah ya sa ta yi aure ta fito.
Duk wahalar da na sha a ce mu nemi wata.
To wa ya sa ba kai ka ja ba? Daga wasa, yanda ka san kai kullum mugun wasa, duk inda muka je ka mana wasa. Eh, saboda Allah ya ka ce jahilin malami, kullum he ka mana wasa. Wallahi sai na kai ƙaranka wurin haske. Bari kawai.
Ka kai ƙara na wajen duhu ma ba haske ba, ina cikin wannan halin ya ci uban shi hasken.